Alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka na koyon ilimin Turanci ko kuma Turanci da Hausa a sauƙaƙe. Sunana Naziru Muhammad Bello, ni ne zan kasance tare da ku a cikin wannan class. A darasin da ya gabata mun yi magana akan kalmomi masu sauƙi masu harafi da wasu shida, darasi na shida. Yanzu za mu ci gaba da darasi na bakwai. A yau muna da kalmomi kamar haka: arrive, family, health. Za mu fara da kalmar farko, arrive. Wato idan muka ce arrive, yana nufin isowa. Kamar wani ne wanda ya tafiya ya iso daga inda yake, isowa. Sentence: he will arrive today.
Sosai kuwa.
He will arrive today. Zai iso a yau. An tambaye ka ne, kila kana da ɗan uwa ya kama hanya daga Lagos zuwa Kano, yaushe zai iso? Sai ka ce he will arrive today. When is he coming? He will arrive today. Nan kuma muna da kalma ta biyu, family, wato iyali. Relative su ne ‘yan uwa, iyali kuma su ne family. So a nan za mu haɗa sentence da kalmar family. I love my family. I love my family. Ina son iyalina ko kuma ina son iyalaina. Then this one, number seven, health, health, lafiya. Health, lafiya. In sentence ko kuma cikin jimla, your health is your wealth. Your health is your wealth. Lafiyarka shine jarinka. Lafiyarka shine jarinka. Your health is your wealth. Lafiyarka shine jarinka. So nan ne ƙarshen class ɗinmu na lesson 7 ko kuma ajinmu na bakwai. Idan kuna da tambayoyi akan abubuwan da muka tattauna, za ku iya turo muna ta lambar mu ta WhatsApp da ke jikin tashar. Mun gode, sai mun haɗa.